ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata a ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. Gashi Annabi kullum sabo ne shi. Allah ya ƙara Annabi daraja. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa duniyan nan, annabi ɗaiɗai, annabi 124,000 Allah ya aiko duniyan nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowane annabi ya zo ya kira zuwa la ilaha illallah, a wanke duniya, a tsarkake duniya, kowa ya zama ne yana faɗan la ilaha illallah. Wannan annabawa sun zo sun yi fama, sun yi gwagwarmaya, amma annabawan nan ba sa samun al'ummatai da yawa. Annabin ƙarshe wanda daga shi sai Annabi alaihi salatu wassalam shine Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi Isa ɗan Maryam shine annabin ƙarshe wanda daga shi sai Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da wato ainihin mahaifiyar Sayyida Maryam ta samu ciki, Hannatu kenan, sai ta zo ta sami icen Baitul Maqdis ta riƙe, ta ce, "Ya Ubangijin Baitul Maqdis, duk abin da ke cikin cikina ko menene shi, na baka shi hadiya zuwa gare ka." Sai ga mijinta Imrana yana zuwa, ya ce, "Ke Hannatu, wani bakance na kin yi?" Ta ce, "Ai duk abin da ke cikina na ce na bawa Ubangijinka a baya." Ce, "Ayya, kin yi kuskure. Kin ga duk ƴaƴan da kike haifa, ƴaƴa mata kike haifa, wannan ma ta ɗoro ƴa mace ce." Ai kuwa a kwana a tashi, sai Hannatu sai ta haifi ƴa mace. Tana haihuwa sai ga mijinta Imrana ya zo ya ce, "Hannatu, me kika haifa?" Ta ce, "Na haifi ƴa mace." Ya ce, "To wani suna kika sa mata?" Ta ce, "Inni sammaituha Maryam, ni na ambace da suna Maryam, ma'ana la aiba laha, na so a ce ɗa namiji na haifa, amma mace ma babu laifi." Wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala ya karɓi bakancanta. A sai da Maryam ba ta fi kwana 40 da haihuwa ba, mahaifinta Imrana sai ya rasu. Maryam ta kai kimanin shekara 1 da haihuwa, mahaifiyarta Hannatu ita ma sai ta rasu. Sai zama da ta taso ba uwa ba uba. Sai da Maryam tana kai kawo a cikin gida. Ruƙayya ‘yar uwar Hannatu ce, ta zo gidan, ita kuma matar Annabi Zakariya ce. Tana zuwa gida ta ga Maryam tana kai da kawo, ta ce, "Oh, kaga ya ba uwa ba uba, kamata ya in ɗauke ta in ci gaba da renanta." Ai Ruƙayya sai ta ɗauki Maryam, sai ta tafi da ita gidan Annabi Zakariya. Annabi Zakariya yana shigowa sai ya ga Ruƙayya da ya, ya ce, "Ruƙayya, a Ruƙayya, wannan fa?" Ta ce, "Ai ƴar uwa ta ce, Maryam kenan, ba uwa ba uba." Sai Annabi Zakariya ce, "To tsaya Ruƙayya, kin ga wannan ƴar, cinta, shanta, suturarta, kula da lafiyarta da ɗawainiyarta ya dawo kaina." Me Allah ce mana a Alƙur'ani? Wa kafalaha Zakariya. Zakariya sai ya karɓi renanta. To wannan ta sa a Sayyida Maryam tana kai kimanin shekara 3.
Maryam sai ta tattara ina ta ina ta, sai ta koma Baitul Maqdis, sai ta tare cikin masallaci. A'a, Annabi Zakariya ya tashi da daddare, ya duba ya ga bai ga Maryam ba, ya leƙa ɗakin ta ya gabata nan. Ai Annabi Zakariya yana buɗe mihrab masallacin Baitul Maqdis, kawai sai ga Maryam ta dukufa tana ruku'i tana sujjada, shekarar ta 3 da haihuwa. A'a, Maryam a taƙaice in datse, tana kai kimanin shekara 7. Maryam sai ta daina cin abincin duniya, in kaga ta ci abinci daga aljanna Allah ya kawo mata. Annabi Zakariya in ya ɗauko abinci ya kawo mata, sai ya ga abincin lokacin zafi a lokacin sanyi. In kuma lokacin sanyi ne ya kawo mata abinci, sai ya ga abincin da lokacin zafi ya kamata a samu wannan abincin, sai ya gan shi a gaban sai da Maryam. A'a, Annabi Zakariya ya ce, kai, wai wa yake kawo wannan yar abinci ne? Masu ibada a Baitul Maqdis suka ce ba mu sani ba. Ya ce to na sanya ku bala'i'a CID, duk wanda kuka ga ya kawo ku mun magana. To Jibril ne, ba a ganin lokacin da yake kawowa, kai da ya tsinke tsinken kayan marmari a ainihin aljanna, kawai sai ya kawo Maryam gaban Maryam ya zube. Ran nan Annabi Zakariya yana shigowa kawai sai ya ganta da kayan marmari, ya ce kai Maryamu, anna laki haza, wannan daga ina yake zuwar miki? Qalat huwa min indillah, tace wannan ai daga Allah yake zuwan mai. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so a lokacin da ya so. A taƙaice in tatse, a sai ta Maryam tana kai kimanin shekara 9. Sai da Maryam tana zaune a Baitul Maqdisi, kawai sai ta ga wani abu ya biyo nan cinyarta. Tana buɗewa Maryam kawai sai ta ga jini, sai ta ɗauko auduga sai ta katso, sai ta ga jini akan idanta, tana jefarwa sai ta ga ya zama farar kumfa. Ta ce a'a, ya lillahi al'ajaibu, jini ya koma farar kumfa. Sai wani hatifi ya ce ya Maryam, wannan jini ne na al'ada irin wanda yake zuro mata ya zo miki, yanzu ya zo yanzu ya ɗauke, don haka ɗibi ruwa ki je ki wanka. Maryam ta ɗauki masaki ta cika da ruwa, ta yi yamma da Baitul Maqdisi, tana zuwa ta kafa rumfa sai ta sa wannan masaki, ta yi haka za ta tsoma hannunta, sai ta ce kai, yanzu in sa hannuna a ciki in ɗauko in taɓa wannan najasa, ai na ɓata ruwan. Sai da Maryam kawai ta ce ba za ta dawo gida ta ɗauki ƙoƙo wanda za ta dinga kamfata ruwa. Ai tana dawowa ta ɗauki ƙoƙo ta koma, sai da ta zo dajin ga ta ga rumfar da ta yi za ta shiga ta yi wanka. Ai Maryam kawai sai ta ji ana binta a baya takas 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 takas. Tana juyawa, mai Allah ya ce mana? Fata masala laha basharan sawiya. Allah ce muka buga mata misali da wani mutum madaidaici a Baitul Maqdisi. Wani mutum ne ana ce mata iya ka'idarsa in ya ga mace sai ya zina da ita, tana so ko ba ta so. A'a, Maryam labarinsa take ji amma ba ta taɓa ganin sa ba. Tana juyawa ta ga wannan mutum, mai Maryam ta ce kai, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari daga sarki Ar-Rahman in ka zo mu kai ne taqiya. Ashe ba taqiya ba ne ba, mala'ika ne. Allah ya ce Jibrilu, ɗauki wannan ruhe ka je cikin Maryam ka sa shi, mu kuma za mu juyar da shi ya zama ɗa a cikin ta, za mu sanya ta da ita da ɗanta su zama aya ga duniya. A'a, ai Jibrilu sai ya ce a'a, ai ba ta iya ba ne ba, innama ana rasuli rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Yace ni manzo ne daga ubangijinki, ya aiko ni ya ce in baki ɗa tsarkakakke. Maryam daga ita ba ta da aure, ba ta da miji, ga ta shekarar ta 9, ta ga wani namiji bai taɓa taɓa ta ba, kuma an ce za ta haihu. Maryam sai ta juya ta ce a'a, anna yakuna ni gulamu walam yamsasani basharu walam aku bagiya. Ta ce kai, ta yaya ɗa zai zamo a tare da ni alhalin wani namiji bai taɓa taɓa ni ba? Sai ce Ubangiji ya baki ɗa wani mutum bai taɓa taɓa ki ba, wannan shine abu mafi sauƙi. Ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyin. Wannan abu ne mafi sauƙi a gurin Allah ya baki ɗa wani namiji bai taɓa taɓa ki ba. Ai mala'ika Jibrilu sai ya kusanci a sai da Maryam. Sai da Maryam sai ta juya ta matsa baya. A cikinta akwai riga irin mai makalin nan a nan da nan wanda ake ja baya a ɗaure.
Yo'a, Maryam ta ja baya, Jibril ya tinkare ta, ta ƙara ja baya, ya ƙara tinkare.